Da dukkan alamu rikicin Gaza ya kusa zuwa ƙarshe, domin shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya gabatar da wani shiri mai matakai 20 da zai kai ga samun maslaha a yaƙin. Sai dai an buƙaci ƙungiyar Hamas da ta aje makamanta gabaki ɗaya tare da barin zirin, abin da har yanzu ƙungiyar bata ce komai a kai ba. Tambayar a nan ita ce, shin matakin na Trump zai kai ga dakatar da rikicin baki ɗaya, ko kuma kawai wani karatun ne na ƙanzan kurege? To kafin dai ku cikakken bayani, ga wasu kanun labaran. Matasa sun kaddamar da gagarumar zanga-zanga a ƙasar Morocco bayan da gwamnatin ƙasar ta antaya maƙudan kuɗaɗe a shirya wasan ƙwallon ƙafa na duniya na shekarar 2030, a yayin da ta ba asibitocin ƙasar a wulakance. Kazalika za ku cewa an kama tsohon shugaban ƙasar Faransa bisa zargin karɓar cin hanci wajen tsohon shugaban ƙasar Libya Muammar Gaddafi. Labaran zamu tattauna akai kenan a cikin shirin namu na yau. Shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya gabatar da wani sabon shiri na zaman lafiya ga yammacin Asiya. Babban shiri mai matakai 20 da zai kawo ƙarshen yaƙin Gaza baki ɗaya. Ya sanar da shi a shekaran jiya yayin ganawa da Prime Minister Isra'ila Benjamin Netanyahu a fadar White House. Netanyahu kuma ya amince da shirin, amma Hamas har yanzu bata ce uffan ba. Shugabannin ƙasashen duniya sun yi marhabin lale da wannan shiri, amma kuma ƙasashen Laraba na kallon al'amarin ta gefe guda. Tambayar da ya kamata mu duba a yanzu shine, me wannan shiri ke ɗauke da shi? Shin zai aiki kuwa, zai yi nasara wajen kawo ƙarshen yaƙin, ko kuma kawai rubutu ne da ba zai wuce takarda ba? Bara in warware muku zare da abawa. Matakin farko shine kawo ƙarshen yaƙin baki ɗaya. Shirin ya fara da cewa ya zama wajibi a dakatar da wannan yaƙi baki ɗaya, a daina harbe-harbe. Dakarun sojin Isra'ila za su fice daga zirin Gaza a hankali a hankali, mataki ban mataki. Ƙungiyar Hamas ko za ta aje makamanta ga baki da idan ta yi haka za a yafe wa mayakanta, wato za a musu afuwa. Waɗanda suka zaɓi barin Gaza kuwa za a ba su damar ficewa cikin kwanciyar hankali. Sannan za a samar da hukumar tsaro da za ta sanya ido a zirin Gaza ta ƙasa da ƙasa mai suna ISF, International Stabilization Force. A cewar Trump kuwa, an samu tabbacin ƙasashen Larabawa da na Musulmi.
Under the plan, Arab and Muslim
Mun samu tabbacin ƙasashen Laraba da na Musulmi sun amince da raba Gaza da makamai ga baki ɗaya, sun yi alkawari a rubuce. Hamas kuwa sun nuna sha'awa, wanda alheri ne.
And I'm hearing that Hamas wants to get this done too, and that's a good thing.
Mataki na biyu, musayar fursunoni. Ƙungiyar mayaƙan Gaza Hamas za su saki waɗanda take riƙe da su. A yanzu haka tana da Yahuda 20 na Isra'ila a hannunsu. A matsayin sakamako, Isra'ila za ta saki duka Falasɗinawa kimanin 2,000 da ke aje a gidajen yaransu. Netanyahu ya goyi bayan wannan mataki, ga kuma abin da ya ce.
Support your plan to end the war.
Ina goyon bayan wannan shiri. Zai dawo mana da dukkan mutanenmu da aka sace. Zai rusa ƙarfin sojan Hamas, ya kawo ƙarshen mulkinsa a Gaza, kuma zai tabbatar da cewa Gaza ba ta sake zama barazana ga ƙasa ta Isra'ila ba.
Military capabilities, end its political rule, and ensure that Gaza never again poses a threat to Israel.
Mataki na uku, gudanarwa ta ƙasa da ƙasa. Za a kafa gwamnatin wucin gadi a Gaza wacce ba ta da alaƙa da Hamas ko Isra'ila. Za ta kasance gwamnati ta farar hula wacce jama'a ke gudanarwa ayyukan yau da kullum. Kuma za a samar da wannan gwamnati ne ta hanyar samar da wata sabuwar hukuma da ake lakani da GITA, Gaza International Transition Authority. Amurka ce za ta kafa wannan hukuma yayin da Trump zai shugabance ta.
Ensure the success of this effort, my plan.
Za mu kafa hukuma da ake kira da Board of Peace. Wannan suna yana da kyau sosai. Shugabannin Laraba, Isra'ila da sauran ƙasashe sun roƙe ni da in jagorance ta. Kuma ina son tabbatar muku da cewa sun yi nasara. Tony Blair ma yana cikin waɗanda za su kafa wannan kwamiti.
The people that wants to be on the board is the UK former Prime Minister Tony Blair, good man, very
Mataki na biyu shine tattalin arziki, ko kuma ce sake gina zirin Gaza. Da zarar an dakatar da rikicin baki ɗaya, za a tura taimako nan take zuwa zirin, haka Trump ya bayyana. Bayan haka ya alƙawarin samar da shirin ci gaba ga tattalin arzikin zirin, zuba hannayen jari, ayyukan yi, tare da buɗe sabuwar cibiyar tattalin arziki da suke kira da Special Economic Zone. Mataki na biyar shine makoman al'ummar Gaza. A baya Trump ya ambaci cewa dole ne a fitar da al'ummar Gaza zuwa wasu ƙasashe, amma wannan sabon mataki nashi san bai ambaci hakan ba, ya ce ba za a tilasta wa kowa barin gidansa ba. A maimakon hakan za a ƙarfafa masu gwiwa su zauna su amfana da sabon ci gaban da za a samar. Shirin ya ce idan komai ya tafi daidai, wannan ya iya zama hanyar da za a ƙirƙiri ƙasar Palestina a nan gaba. Sai dai Prime Minister Isra'ila Benjamin Netanyahu ya ce babu ta yadda za a yi hakan ta faru. Ya bayyana wannan a matsayin jallayi, ma'ana iyaka ce, kafin a tsallaka ta sai dai a ga bayansa. Amma duk da haka a yanzu ya goyi bayan wannan shiri, ko da a ce daga baya zai sauya ra'ayi kamar yadda ya saba. Waɗannan su ne matakai masu muhimmanci a cikin shirin na Trump. Yanzu kuma za mu duba matsayin ƙungiyar Hamas. Har yanzu dai ƙungiyar bata ce uffan ba, bata ba da amsa ba ta amince ko bata amince ba. Trump dai ya ce sun nuna cewa suna da sha'awa a kai, amma shirin kwata-kwata bai ba su wani matsayi a makomar Gaza ba. Hamas za ta rasa iko a siyasance da soja.
Shin za ta amince da wannan? Tambaya ce mai muhimmanci.
Well, we're going to do about 3
Mun ba su kwanaki 3 zuwa 4 su yanke shawara. Idan sun amince, alheri, idan ba haka ba kuma zai kasance ƙarshen baƙin ciki.
Israel's all signed up. We're just waiting for Hamas, and Hamas is either going to be doing it or not. And if it's not, it's going to be a very sad end.
Shugabannin ƙasashen duniya da dama sun yaba da wannan mataki na Trump. Hatta ƙasashen Laraba sun yi marhaban lale. Tambayar da ta rage anan ita ce, shin shirin zai aiki? Shirin dai a rubuce a takarda akan teburi abu ne mai kyau. Sai dai shin Hamas da Isra'ila za su amince ko kuma ce za su tsaya kan alƙawuran da suka ɗauka? To Allah ake ciki har yanzu bamaban Isra'ila na sauka ta sama a zirin Gaza. Kuma tarihi ya nuna cewa a Gabas Tsakiya duk wani shiri na samar da maslaha ko sulhu yakan fuskanci ƙalubale idan ya haɗu da siyasa da ra'ayyuka. Da haka zaman lafiya a zirin Gaza yanzu yana hannun waɗanda ke yaƙar juna. Za mu jira mu ga yadda abubuwa za su kaya. Yanzu kuma mu dawo nan gida Afirka, inda za mu leƙa ƙasar Morocco. Zanga-zanga ce mai zafi ta soma a ƙasar, ƙarƙashin jagorancin matasa masu kiran kawunansu da Gen Z. Morocco ce ƙasa ce mai mutane da yawa, kimanin miliyan 38, tana zaune a arewacin Afirka. Ƙasa ce da bata saba fuskantar tashe-tashen hankula ba. A yanzu kuma guguwar ta matasa ta hau kanta. A ƙarshen makon da ya gabata, ɗaruruwan matasa sun fito kan tituna inda suka yi gama da 'yan sanda. Kuma rahotanni sun nuna cewa an kama mutane kimanin 100, wanda abu ne da ya zama al'ada. Duk inda matasa ke gudanar da zanga-zanga sai kun ga irin wannan salo na murƙushewa. Daga Madagascar zuwa Peru, daga Nepal zuwa Philippines. Tsarin ɗaya ne, fushin ɗaya ne. Amma tambayar anan ita ce, me haddasa wannan zanga-zanga ta Morocco? Akwai wata tambaya ɗaya da su matasan suke so gwamnatin ƙasarsu ta amsa. Filayen ƙwallo na da muhimmanci sama da asibitoci ne? Kuma ga abin da ya sa aka yi wannan tambaya. A yanzu haka ƙasar ta Morocco na shirya wasannin ƙwallon ƙafa na cin kofin duniya, wato World Cup ta shekarar 2030. Tana ɗaya daga cikin masaukan baƙi bayan Spain da Portugal. Hawalo ta kasance inda za a shirya wasan ƙwallon ƙafa na cin kofin Afirka, wato AFCON, da zai gudana a ƙarshen wannan shekara. A saboda haka gwamnatin ta zuba maƙudan kuɗaɗe sosai wajen gina filayen ƙwallo. Ta gina sabbi guda uku tare da gyara wasu da dama. Amma yayin da aka mayar da hankali wajen wasanni, jama'a suna cewa an yi watsi da muhimman abubuwa, musamman kiwon lafiya. A bayyane ke shaidu sun nuna cewa likitoci da ma'aikatan kiwon lafiya sun yi kaɗan ƙwarai da gaske. Likitoci takwas ne ƙasar ke duba marasa lafiya kimanin 10,000, wanda matsala ce ta fito a fili a kwanan nan, bayan mace-macen da aka yi sakamakon wata girgizar ƙasa da ta afku a ƙasar. Sannan wasu matasa takwas sun rasa rayukansu yayin haihuwa asibitocin gwamnati a birnin Agadir. Wannan yana ɗaya daga cikin abubuwan da ya fusata al'ummar ƙasar ya kuma hura wutar wannan zanga-zanga. A ƙarshen makon da ya gabata, matasa sun tattaru wajen asibitocin manyan biranen ƙasar 11, a ciki har da Rabat da Marrakesh, inda suke kira da a gyara ga tsarin lafiya na ƙasar, a daina fifita ƙwallon ƙafa fiye da rayukan jama'a. Sai dai kamar da aka saba a kowace ƙasa, gwamnati ta mai da martani da ƙarfi. Jami'an sanda sanye da kayan yaƙi sun riƙa watsa waɗannan masu zanga-zanga, sun kama mutane da dama. Rahotanni sun ce a Rabat kaɗai an kama sama da mutane 100. Masu zanga-zanga da ke kiran kansu da Gen Z yawancinsu matasa ne da aka haifa tsakanin shekarun 1997 zuwa shekarar 2012. Idan haka na cikin wannan taƙi, kai ma kana ɗaya daga cikin matasan Gen Z. Matasan na Morocco sun ce har yanzu ɓacin ransu bai lafa ba ko mai gwamnati za ta yi, kuma gwamnati ta sani da cewa wannan haɗari ne, musamman ma a yayin da ake tunkarar zaɓe a ƙasar. Zanga-zanga da ƙasar Morocco ta saba gani su ne waɗanda ƙungiyoyi da jam'iyyun siyasa ke jagoranta, amma wannan tafiyar ta kasance ta daban, ana kiranta da leaderless movement, wato tafiyar da bata da jagora ko guda ɗaya. A maimakon hakan, matasa ne ke amfani da shafin TikTok da Discord wajen shirya ta. Suna amfani da waɗannan shafuka na sada zumunta wajen aikawa da saƙonni da yakan yaɗu cikin sauri a lokacin da ake so. Wannan al'amari dai a yau ya zama kamar ruwan dare, zanga-zangar da matasa ke shiryawa. Matasan na Morocco sun ce sun samu ƙwarin gwiwa ne daga abin da ya faru a ƙasar Nepal, inda matasa suka yi fushi suka rusa gwamnatinsu sakamakon rashin ayyukan yi da son zuciya na 'yan siyasa. Kuma su ma na Nepal ɗin sun yi amfani da shafin TikTok da Discord. Hakan take a ƙasar Madagascar, matasa sun gudanar da zanga-zanga sakamakon yawan yankewar wutar lantarki da ruwa. Haka ma a Peru, a ƙarshen makon da ya gabata an yi arangama sosai tsakanin matasa da jami'an 'yan sanda a birnin Lima. Zanga-zanga ce ta kasance sakamako ga wani sabon tsari na fansho da ya tilasta matasa biyan kuɗin inshora. Haka a ƙasar Philippines da Indonesia, dubban matasa sun gudanar da zanga-zanga yayin da suka yi tir da gwamnatinsu. A gabaki da wannan al'amari da ya faru, abu guda ɗaya ne ya bayyana: a yanzu matasa ba sa tsoron amfani da muryoyinsu wajen karɓar 'yanci. Kuma ga gwamnati wannan saƙo ne mai sauƙi: ba za ku iya kunnen uwar shegu da matasa ba. Yanzu kuma bari mu leƙa ƙasar Faransa, inda ake rubuta sabon tarihi.
A karon farko tun bayan yaƙin duniya na biyu, tsohon shugaban ƙasar ya samu hukunci na zama a gidan kaso. Sunansa Nicolas Sarkozy, wanda ya shugabanci ƙasar daga shekarar 2007 zuwa shekarar 2012. Ya samu hukuncin zama a gidan kaso na tsawon shekaru 5 saboda zarginsa da ake da haɗa baki wajen neman kuɗaɗen yaƙin neman zaɓe daga wajen tsohon shugaban ƙasar Libya Muammar Gaddafi. Kotun Paris ta tabbatar da cewa Sarkozy ya karɓi miliyon daloli daga gurin Gaddafi domin gudanar da yaƙin neman zaɓensa na shekarar 2007. Wa hakan ma kotun ta wanke shi daga wasu laifukan kamar rashawa da haramtaccen yaƙin neman zaɓe. Bugu da ƙari, an umarce shi da ya biya tara kusan dala 130,000. Wannan hukunci da ya girgiza Sarkozy ƙwarai da gaske, ya kuma ba da mamaki ga abokan siyasa da makiya. To yanzu haka dai tsohon shugaban ƙasar ya ɗauka ƙara, ya ce shari'a cike take da siyasa.
Je demande aux Français.
Na roƙi al'ummar Faransa, ko sun zaɓe ni ko ba su zaɓe ni ba, su fahimci abin da ke faruwa. Wannan turku ne na siyasa da zallar ƙiyayya, amma duk da haka zan ɗauki alhaki, zan halarci kotun, kuma idan suna so zan iya kwana a gidan yari. Amma ku sani ni bani da laifi. Wannan hukunci abin kunya ne, kuma ba zan taɓa ba da haƙuri akan abin da ban aikata ba.
S'ils veulent absolument que je dorme en prison, je dormirai en prison. Mais la tête haute. Je suis innocent.
An fara binciken Sarkozy ne tun daga shekarar 2011, lokacin da Gaddafi ya fito fili ya ce gwamnatin Libya ta bayar da makudan kudade sama da dala miliyan 55 don taimakawa Sarkozy a shekarar 2007. Wannan shi ya buɗe ƙofar bincike mai tsawon gaske, shari'a da sauran ƙararraki na tsawon shekaru. Kuma ba wai Sarkozy kaɗai ba ne a cikin wannan shari'a, har da abokan tafiyarsa. Akwai Claude Joinet, tsohon ministan cikin gida, ya samu hukuncin shekaru 6. Akwai Brice Hortefeux, tsohon minista kuma babban abokin Sarkozy, ya samu hukuncin shekaru 2. Akwai Eric Woerth, tsohon minista kuma ma'aikacin kamfen ɗinsa, sai dai shi an wanke shi. Babban wanda ya ƙara haddasa wannan bincike da kama tsohon shugaban ƙasar shine wani ɗan kasuwa mai suna Said Takieddine. Ya ce shi aka riƙa ba jakunkuna na kuɗi daga Libya zuwa Sarkozy. Daga bisani ya janye kalamansa, sai dai ya rasa rayuwarsa kwanaki 2 kafin a yanke hukunci. Haka matar Sarkozy, Carla Bruni, tsohuwar jaruma kuma 'yan rawa da waƙe-waƙe. Ana tuhumar da ɓoye hujjoji da haɗa baki wajen yin zamba, amma ta musanta hakan. Dangantakar Gaddafi da Sarkozy dai ta kasance mai tarihin gaske. A lokacin da ƙasar Libya mai arzikin man fetur take ƙarƙashin takunkumai na ƙasashen yamma, bisa zargin Gaddafi da aka yi da ɗaukar nauyin ta'addanci. A lokacin Gaddafi ya nemi amincewa ƙasashen duniya. A shekarar 2007, bayan nasarar da Sarkozy ya yi a Faransa, Gaddafi ya kai ziyara birnin Paris a karo na farko da wani shugaban ƙasar Libya ke kai irin wannan ziyara zuwa Faransa tsakanin shekaru da dama. Sai dai daga bisani Sarkozy ya taka muhimmiyar rawa wajen taimakawa ƙungiyar NATO a shekarar 2011 wajen kawar da Gaddafi, wanda ya sa tuhume-tuhumen da ake wa Sarkozy a yanzu ya zama abin mamaki da ban dariya. Ta yaya za a yi ka taimaka wajen kashe abokin da ya taimaka maka wajen yin nasara? A tsakanin al'ummar Faransa kuma ra'ayi ya rarrabu, wasu suna ganin cewa ba a masa adalci ba, wasu kuma suna ganin cewa hakan shine daidai, dole ne a kama duk wani shugaba da aka kama da yin ba daidai ba. To wannan shari'a dai ta nuna wasu abubuwa guda uku: siyasa da ƙarfin diflomasiya, haɗi da tabbatar da cewa ko matsayinka baka fi ƙarfin doka ba. To masu kallon, duka duka dai na kawo ƙarshen labaran namu ne. Me za ku iya cewa dangane labaran? Mu haɗu da ku a ƙasan comment section domin jin ra'ayin ku. Kar ku manta kuma na follow, ku like, ku share wannan bidiyon domin ƙara mana ƙarfin gwiwa. Ku ci gaba bibiyan mu a kullum domin samun ingantattun labarai daga sassa na faɗin duniya. Ni ne na ko ba shi cewa sai Allah ya sake haɗa mu da ku a shirinmu na gaba. Jama'a, ga kyautar kuɗi idan kuna so. Sai dai ina so ku tsaya ku kalli wannan bidiyo har ƙarshe domin ku fahimta. Epson shafi ne na yanar gizo da ke wallafa duk wasu labarai dangane da harkar crypto, forex da dai sauran harkoki na finance. Za ku iya bibiya hawa da tashin kasuwar crypto da duk wasu labarai da suka dangane kasuwar, amma kuma ba kyauta ba. A matsayin tukuici, ko kuma in ce sakamako na shiga shafin nasa a kowace rana, akwai kyautar kuɗi da suke bayarwa a siga wani abu da suke kira da gems. Su waɗannan gems ɗin, idan ka tara su, za ka iya sauya su su koma dala, sannan ka zara 'yan silallanka. Za ka iya samun daga dala 5, dala 20, har ma dala 100, ya dai danganta. Amma kafin nuna muku yadda za ku samu waɗannan gems ɗin, ga yadda za ku rijista. Ku duba link ɗin shafin a bio ɗina idan a TikTok kuke kallo, in a YouTube ne ko Facebook kuma ku duba ƙasan comment section. Kuna taɓa wannan link ɗin nan zai kawo ku. Abin da za ku fara yi shine ku taɓa nan inda ku ga country code ɗin nan. Akwai country code na kowace ƙasa, sai ka zaɓi na ƙasar ka. Sai ka zo ka sa number wayarka da ka tabbatar da cewa kana WhatsApp da ita ba tare da ka sa ziran farko ba. Kana gama, ka zo ka taɓa send verification code. Za a tura maka code ɗin a WhatsApp ɗinka. Inda ku ga invitation code, ba sai kun saba saboda kun taɓa link ɗin automatically zai bayyana. Abu na gaba, ku yi creating password, wato mabuɗin.
Ɗin sirri, sai ku yi confirming, ku sake rubuta abin da kuka rubuta a sama anan, confirm password. Daga nan kuma za su tambaye ka kai verify shin kai mutum ne, are you a human? Da kai shi kenan, ka taɓa register fakat. Kana yin login, nan gurin zai kawo ka, sai ka taɓa personal center. A nan ne za ka yi task inda za a baka wannan gems ɗin. Kana zuwa nan, abin da kawai za ka yi shine ka taɓa sign in. Da kai sign in, ka gama aikin ka, za a baka waɗannan gems ɗin guda biyu, akwai cash gem da kuma blue gem. Gems ne da kowannen su za ka iya sauyawa ya koma dala. Dangane da yadda za ku sauya gems ɗinku su koma dala sannan ku zara 'yan kuɗaɗen ku kuma, mu haɗu da ku a part 2, saboda bana so wannan bidiyo ya yi tsayi. Ko ba komai, kun samu hanyar samun na data a kullum. Wannan ba harka bace na sa ₦10 ka samu miliyan 1. Kyauta ce daga Allah. Mu haɗu da ku a part 2.